TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu, Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata kasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa.
To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin tattaunawa shiri ne da ya saba zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda muke yada shirye-shiryenmu akan decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414. Haka kuma za ku iya bibiyar mu akan shafukanmu na yanar gizo, wato YouTube da kuma Facebook, duka dai Kaftan TV Hausa. To kamar yadda aka sani, wannan shiri ne na tattaunawa wanda kan gayyato ƙwararrun mutane daban-daban da suka shafi 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki, masana harkokin tsaro, sarakuna, har ma da wato matasa, inda mukan duba a cikin waɗansu daga cikin maudu'an da suka shafi Najeriya don wato neman bakin zaren wato magance su. To a yau kamar koyaushe mun karɓi wato bakuncin a wani daga cikin wato shugabanninmu masu gudanar da aikace-aikacen wato jin kai da taɓa a wato rayuwar al'umma. Amma kafin in gabatar da bakon, bari mu dan numfasa mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Da muka dawo sai ku ji ko da wa muke tare a yau. Amma dai ku gyara zama, ba jimawa za mu yi ba, ku dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To kamar yadda na baku labari cewa a yau mun yi wato babban kamu ne inda muka karɓi bakuncin shugaban ko kuma coordinator wannan shiri na gwamnatin tarayya na wato a tallafawa al'umma wajen rage raɗaɗin talauci da ciyar da ɗalibai a makarantu da wato shirye-shirye da yawa ƙarƙashin wannan tsari da akan ce NSIP, wato National Social Investment Program, wanda Shugaban ita wannan wato ƙungiya, wannan hukuma, ko in ce wannan shiri na ƙasa, shine Dr. Buba Umar Buba Bindir, wanda kuma a yau da shi za mu tattauna don ganin cewa shin a wannan kuduri na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya ɗauka na tsame kusan fiye da mutane miliyan 100 daga talauci a Najeriya ya fara samun wato nasara ko a'a. Wannan shine maudu'in da za mu tattauna a yau tare da babban bakon namu. Ranka daɗe, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To a ranka daɗe, mun daɗe dama muna neman ka, sai yau Allah ya bamu sa'a ka shigo zauren namu. To muna maka barka da zuwa.
Ina godiya.
To a matsayinka na shugaban wannan shiri ko wannan tsari na wato fidda al'ummar Najeriya daga cikin ƙangin wahalhalu da talauci da wato shirye-shirye ne masu yawan gaske, wanda farko dai za mu so musamman a menene manufofin gwamnati akan wannan shiri na NSIP wanda kake jagoranta?
Eto, masu sauraro da masu kallo, salamu alaikum. Gani nan dai a zaure, zaure mai albarka.
To, masha Allah.
Kuma Allah ya kawo ni don in bubbuɗe kuma in faɗi muku abubuwan da ake ciki.
Na, masha Allah.
Kun san a lokacin da shi shugabanmu, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, da ya karɓo mulki daga hannun PDP, shi ne farko-farkon kallon da ya yi shi ne a talauci ta yi yawa a ƙasar nan. Kuma talaucin nan yadda ake gani, wato ita ce take kawo duk masifofi da banzan dalilun da ake gani. Talauci yana sa mutum ya yi sata. Talauci yana sa mutum ya ma daina ma irin kallon kowane irin iko. Talauci ita take kawo adawa. Talauci, ta'addancin nan gaba ki ɗayan ka bibbiyo, talauci ya kawo ta. Satan mutane da ake yi a ɓoye sai a karɓi kuɗi da shi ma talauci ne. Da sauransu. Ko yara su taru kawai su yi ta irin ba sa ji duk abin da aka yi magana, talauci. To, shi shugaban Muhammadu Buhari ya dubi sama, ya dubi ƙasa, ya ce kai, wata ƙasan nan idan ba mun shirya mata sosai kan wato kamar yadda ake faɗi faɗa kenan ko da talauci a karya ta, shine ba za mu samu zaman lafiya ba. Shine ya ƙirƙiro na farko farko, ya ce sai a tattara duk abubuwan da ya kamata a ce wayannan suna ƙoƙarin su, wayancan ma suna ƙoƙarin su. Sai ya ga kaman in an raba kai haka abun ba zai yi daidai ba. Sai aka tara su gabaki ɗaya, sai aka yi creating wannan ministry na humanitarian affairs, disaster management da social development. Ku yi haƙuri cikin turanci.
Wannan ba komai, insha Allah.
Shine kuma da kusan basiran shi shugaban ƙasa, sai nemo ministan mace kyakkyawa wadda take da imani da ƙwazon aiki, Hajiya Sadiya Umar Faruk. Ya ce mata, ke kina jin tsoron Allah, ke kina da ilimi, ke kin iya aiki, kuma ke na bi ƙasa na bi ba na kalli duk ayyukan da yake, kina da kula da talaka. Sai ya bata minista. Wallahi da za a ga ayyukan da matanan take da duk gabaki ɗaya, sai mun tashi mun tsaya mu ce kowane gwamna a ƙasar nan sai su sa deputyn su mace, koko kowace jiha ne ta sa gwamnan su mace, ta sa deputy namiji so don mata suna da tausayawa. To shikenan, a haka haka haɗa ta. To in dai na ɗauki fannin na NSIP, wato National Social Investment Program, national ɗin nan da kuke ji, wato tarayya kenan, ba amma ce federal ba. Wato ya nuna kan cewa kowa sai ya haɗa kai da gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da gwamnatin local government. To akwai shi shugaban ƙasa ya yi aiki da shi da mataimakinsa da duk ministoci suka haɗa kai, shine suka ƙirƙiro wato layi guda huɗu. Suka ce idan da za mu sa hankalinmu a kan wannan, za mu kyautatawa yara, za mu kyautatawa matasa, za mu kyautatawa mata, har guragu da sauransu, har da tsoffi, a taimaka musu, a yi ta tallafa musu, in sha ma Allahu in mun samu nasara talauci ya ƙare a ƙasar nan. Na farko wanda ake kira N-Power. Ita wannan N-Power fa, mai yiwuwa mutane da yawa sun sani. A yanzu da muke magana, shi shugaban ƙasa ya sa har muta yara waɗanda suka gama jami'a da waɗanda suka yi sakandare da waɗanda ba su yi karatu ba, in haɗa gabaki ɗaya sun kusan miliyan 2.
Aka tattaro su, wa'yansu ana biyan su 30,000 a wata, wa'yansu ana biyan su 10,000 a wata, wa'yansu an koya musu sana'a sai a ba su kayan sana'a kyauta, su je su ma su fara sana'ansu. Kuma duk wanda ya fara sana'a za ka ga shi ya samu aiki, kuma zai sa ko da yan uwansa ne guda ɗaya ko biyu, to kaga an samu guda uku kenan. To shi wannan shine aikinsa. Wato ni dai na yi aiki ƙasashe da yawa, kuma na yi aiki wurare da yawa cikin Najeriya. Ban ga inda za ka samu mutane suna da aiki, suna samun albashi ko ɗan kuɗi, su kuma koma gida da dare su ci abinci, su yi wanka, su ce to yanzu ya kamata mu je mu yi ta'adda mu kashe mutane. Babu irin wannan. Talauci ne yake kawo wannan. To kun ga ɗaya kenan. Na biyu shine wanda ake kira National Homegrown School Feeding Program, wato shiri ce ta ciyar da yara talaka, yan talaka waɗanda ma ba sa makaranta masu samu su koma makaranta, waɗanda suke makaranta su ma dan ba su dan abinci, dan shinkafa ko doya ko dankali da yan nama da sauransu.
Don a ja hankalinsu.
Eh, a jawo hankalinsu. Kuma da an jawo hankalinsu da abinci, shikenan sai a samu ana koya musu. Sai a ga kamun a ce, kamun ka ankara a ce shekara 1, 2, 3, yaro ya saba, ya zauna, ya fara dasa ilimi. To shi din ma shirin ba wai kawai ciyar da yara ba. Shi shugaban ƙasa ya ce ku tabbatar abincin da za a ciyar da yaran nan abubuwan da ake yi ne cikin wannan ƙauyen ko wannan wurin. Kaga wato in ana haka, wato ya nuna kan cewa manomi zai sai da kayan abin, shi ma zai samu kuɗi. Su kuma wannan abincin, shi shugaban ƙasa da ita minista ta ce duk wanda za su dafa abinci nan a samo mata na cikin wannan wurin. Don me? Don su ne maman yara, su ne goggonnin yara, su ne yafendon yara.
Kuma an ba su aiki.
An ba su aiki, yanga su ma za su samu kobo kobo biyu, ko ba haka ba? Sai kamun nan a ciyar da yara. So kun ga ana ciyar da yara, matan anguwan suna samun aiki, kuma manoma wanda kowa ne. So kaga shi ma tallafawa ne. Daga nan kowa ya samu dan kobo kobo biyu, kaga talauci ya dan ragu. Na uku ita ce ake kiran GEEP, Government Enterprise and Empowerment Program. Ita wannan shi shirin na bashi ne, amma bashin nan kawai in an baka ₦5, ₦5 din zaka Ba ruwa a ciki, kuma ba ƙari.
Ba ruwa a ciki.
To shi akwai na 50,000, ana kiranta trader money. Ina irin 'yan matanan da suke gasa masara, koko masu kitso, koko mai sai da rake, koko mai sai da aya da sauransu. Su kaga an baka 50,000, kaga an bunƙasa ayyukanka, kai ma za ka sai abu a hannun wani. A haka dai kaga kowa na samun kuɗi. Akwai kuma market money, matan nan da suke sai da alayyaho, wanda suke da sabulu, sai da sabulun salo, wanda suke yi da kuma suke sai da man shanu ko man gyada a kasuwa, su ma za a ba su, a ranta musu 50,000, ko ba haka ba? To da kuma wayanda masu noma har za a ranta musu har ya kai 300,000. To kaga duk wannan shirye-shiryen shine ana so a tallafa mutane, amma ba wai kawai kana zaune ka karɓa ka cinye ba, a'a, don ka yi wani abu. 100,000 ka uku ya zama 600, 600,000 ya zama miliyan 1. A haka ne zai. Na huɗu shine final, shine conditional cash transfer, wato za a dubi gidaje inda akwai talauci ga Tsoffi, ga kuma miji ya mutu, ga yara sun yi yawa da sauransu.
fiye da ko'ina.
Shine Baba Buhari ya ce to su wayannan gidajen su za a irga su ga baki ɗaya, kowane ƙauye da sarkin garin da sarkin samarai da mata, su suke haɗuwa su ce e, wannan gidan suna shan wahala, wannan gidan ba kwa ciki. To su za a tattara, ana ba su 5,000 kowane wata, za a ba su na shekara 2. To a cikin haka kun san dama ba mu da hamaja.
Wannan bashi ne ko kyauta?
Kyauta ce wannan, 5,000 kowane wata. To a kyautan nan ko kamar ni da nake magana, ni injiniya ne, kuma ina da PhD degree na guda uku, amma mamana da hannunta ɗaya, amma ta iya sabulu, ta iya tatsan mai, bafulatana ce, ta iya yin nono, ta iya man shanu. In ta haɗa maka fura da nono sai ka dawo gidanmu. To kaga wayannan ayyuka ne, amma ba ta da kuɗi, har ta rasu ba kuɗi. Amma da tana samun 5,000 ɗinnan kowane wata, da ni ɗinnan da na je university har da mota, na rantse ma. To haka Baba Buhari ya ce cikin tsoffin nan da kuke gani suke zaune kamar talauci da sauransu, sun iya busar da kifi, sun iya gyaran abubuwa, suna dakan kuka su ɓoye da sauransu, ku ba su 5,000 a hankali Za ka ga za su mai da 5,000 ɗinan zuwa 10,000. To a haka dai, to kaga shirye-shirye nan kenan shi Baba Buhari ya shirya wa ƙasar nan Kuma ayyukan nan suna zuwa daidai.
Lalle shirye-shirye ne masu sosai kuwa.
Muna ta gode wa minista. Ita ko bacci ba ta yi. Ta ce ba za mu zauna ba sai an yi aikin nan, kuma tsakaninmu da Allah muna yi.
To ranka daɗe, ka kawo shimfiɗa wanda duk mai kallon mu ya ji wato shi ma a jikinsa cewa wannan abu ne da yake taɓa zukata kuma ya dace a yi shi. Amma inda gizo ke sakar, wasu na ganin kamar aikin nan fa an fi ganin sa a kudancin Najeriya a maimakon arewa, inda ministar ita Hajiya Sadiya Umar Farouq da kai shugaban a wannan tsari daga arewa kuke. Me ya kawo wannan da ake ganin kudu sun fi amfana da wannan shirin?
Eh, to masu kallon haka, mai yiwuwa akwai ɗan dalili. Kaga lokacin da shi shugaban ƙasa ya kirkiro wannan shirin, ya ce kowane gwamna, ko kai PDP, ko kai APGA, ko kai Labour, ko kai APC, ka naɗa abin da muke kiran focal person, shugaban da ake wannan aikin a jiharka. Kuma ina so in sanar da ku dukkan jihohi 36 har da Abuja, kowa an gwamna ta zaɓi babban mutum wanda shiryayye, muna da sunansa, muna da telefon nambansa, muna magana da su a koyaushe.
Abuja.
Na biyu, Baba Buhari ya ce to shi wannan N-Power, duk wanda zai shiga shirin nan, ba wai fom ne muke rabawa ba a ce an ba wa gwamnan Kaduna, ba ba wa gwamnan Lagos ba, a'a. Baba Buhari ya ce gabaki ɗaya ga shirin, kowane jiha ga lamban da za su amfana, an shirya kuma an buɗe, kowa zai iya zuwa wurin na'ura kwamfuta ya sa sunansa, ya sa certificate ɗinsa, ya sa komai, ba rikici. Zaɓen da za a yi kuma zaɓen da za a yi, duk waɗanda za su shiga wannan ayyukan, ita na'urar ne take yi, sai mu aika wa wayannan focal persons, su za su yi wannan abu. Don haka a duk Najeriya, duk jihohi 36 da Abuja, ana yi kuma ana samu. Na biyu, batun ciyar da yara abinci a makarantu, makarantun gwamnati na firamare, a shekara ɗaya, biyu, na aji ɗaya, aji biyu na da aji uku, gabaki ɗaya ƙasar nan a yanzu da muke magana muna ciyar da yara miliyan 10. To gabaki ɗaya jiha, to kowace jiha akwai makarantu, akwai yaran da suke samu, kuma akwai wanda suke dafa abinci, ko manomansu suna samun amfani. Na uku, JEEP ɗin nan, gabaki ɗaya ƙasar nan a yanzu muna bata basussukan nan sun kai miliyan 1.400. Kuma gabaki ɗaya ƙasar nan kowane jiha ana samu. Haka ma wannan kyautan da ake ba 5,000, kowa yana samu. Abin da ya sa mutane suke gani kaman an fiye yin shi a arewacin Najeriya ba kudanci ba shine minista yanzu Hajiya Sadiya Umar yar Zamfara ce.
Eh, lalle.
In za ta je gaida mamanta a Zamfara, ita a turanci ana ce workaholic, wato agogo sarkin aiki.
Eh, haka.
In za ta je Zamfara, ba wai kawai za ta je ta gaida mamanta ba, sai ta buga focal person ta ce, "Malam, zan zo gida, ina so zan je makarantu in ga ana ciyar da yaran nan ko ba a ciyarwa." To kaga in ta je ta gaida mamanta, sai ta je makaranta. A nan ku 'yan jarida sai ku ɗauka ku sa a talabijin, sai a ce ga minista ta je Zamfara. Ana nan, ana nan, aure ya tashi a Kaduna, an kira ta za ta je Kaduna. Ba ta zuwa kawai auren, sai ta kira focal person na Kaduna, ce, "Kai, zan zo Kaduna, aka ce yaran nan masu koyarwa a makarantun firamare suna yi, ko ina son gani da kaina, ko ba haka ba? To zan zo." To a haka ta fi zuwa da ayyukan siyasa.
To ko da akwai dai bukatan ta na ƙashin kai, sai ta haɗa.
ko ma mene. Amma duk wanda ya ce ba a yi, tana zuwa Imo, tana zuwa Abia, ba so ɗaya ba so biyu ba take zuwa Lagos, tana zuwa Osun State. Mu da kanmu take watsar da mu baki ɗaya. Ni ɗin nan na je Bayelsa, ni ɗin nan na je Rivers, ni ɗin nan na je Imo, na je Enugu. Permanent secretary ba inda bai zuwa. To amma wannan shi yasa ake gani minista kawai ake gani. Kuma in ta je, ita ba ta kawai don ta je gaida abokanai ko ta je wurin siyasa sai ta zauna dindindin sai abin da ya kai ta.
Koyaushe tana duba aikinta, shi yasa muke kiranta agogo sarkin aiki.
To, amma a wasu lokuta ana tunanin kamar abinda Bahaushe ke cewa rijiya tana bayarwa guga sai ta hana. Kuna gamsuwa da irin riƙon amanar da su wannan focal person na kowane gwamnati da suke turowa suna yin aikin yadda ya kamata?
Eh, to ai kamar yatsu ne, ka gan su nan ba daidai suke ba, wayansu guntaye, wani ma yana nan, wani dogo. Wayansu da tsoron Allah da jin kishin ƙasa, yadda suke aiki har kuɗinsu suke sawa cikin aiki. Akwai wayansu kuma ba ma ruwansu, gwamna ta kaman taimakonsu aka yi, aka sa su kan wannan, ba sa kula da aikin, ba sa sa hankalinsu a kai. Muna da ƙoƙari. Akwai wayansu wata rana su yi, wata rana ba su ba. Akwai wayansu wanda abun ya fi ƙarfinsu, ko ba haka ba? Aiki in kai ɗan siyasa ne kuma ka samu ma'aikatan gwamnati, wata rana ruwan baya tafiya daidai. So ba abun da ba ma gani, muna gani. Amma mu ƙoƙarinmu daga gwamnatin tarayya shine muna ta ƙoƙari mu haɗa kan mutane, mu tabbatar da cewa sun fahimci ayyukansu kuma suna yi yadda ya kamata. Allah ya kawo mana, tunda akwai na'ura, akwai kuma abun gani ko baka nan, akwai kuma abun ji ko baka nan. Muna dai ƙoƙari duk abun da ake yi muna gani, kuma muna tura mutane abun da ake kira monitoring and evaluation, su je su duba mana. Yan jaridu irin ku, muna tura ku, ku je ku duba duk abun da muke yi a feɗe haka, kowa ya gani.
Ni ma na je jihohi da yawa da suka zama kamar Kano, Katsina, Bauchi, Plateau, duk mun je Jigawa, mun ga yadda waɗannan ayyuka suke gudana. To amma abin da ake wasu ke kallo shine kamar jihar Zamfara inda minista ta fito ko jihar ka ta Adamawa, watakila akwai wani fifiko da ake nuna musu ne fiye da sauran jihohi?
A'a, babu.
Ko kuwa?
Duk inda muke aikin mu tsakaninmu da Allah muke yi. Ba wani irin wannan nawa ne, wannan ba na ba ne. Talauci ba ta san wannan naka ne ba. To ai ko ka taimakawa naka, ka ki taimakawa wani, shi wannan zai jawo masifan da zai kawo a karya ka. Mu ƙoƙarin da muke yi shine shi shugaban ƙasa ya ba mu amana, ya ba wa minista amana, ita minista ta juya ta miƙa mana amana, kuma tsakaninmu da Allah, tsakaninmu da annabin Allah muke wannan aiki. Muna yin iyakan gwargwadonmu. A yanzu nan inda zan buɗe ma na'ura na, zan nuna maka duk wayannan focal persons, duk programs da ake yi, duk wayanda suke samun tallafi daga wannan, kowa mun sani. Don me? Don Allah ya kawo mana shi wannan na'urorin ko muna aiki da su. Ba abun ɓoye. Kowaye ne in ya zo ofis ɗina ya ce yana son ya san abun da yake faruwa a ƙauyensa. Akwai wani wanda ya zo kamar da ka faɗi, ya ce ai shi wannan program ɗin ba a yi a ƙasansu gabaki ɗaya. Na ce ranka daɗe, ya za ka? Ce wallahi ba a yi. Na ce daga wani local government? Ya ce ya kira local government ɗinsa. Na ce ka san ƙauyenku? Ya ce eh, ya sani. Na ce ka yi makaranta? Ya ce ya yi makaranta. Akwai primary a makarantar ku? Ya ce eh. Na ce to bari nuna maka ana ciyar da yara a wani. Ya ce a babu. Sai na shiga na'ura na bubbuɗe, na buɗe har ƙauyensu, na kira mishi sunan makarantar, sai buɗe idanunsa. Na kira mishi sunan headmaster. Shine sai ce a'a, ya ne na sani. Na ce to gashi, har hotuna na nuna mishi, wannan yaran
Sanda ake ciyar da su.
Kuma ga duk waɗanda suke dafa abinci, ga sunayensu. In kana so ma zan baka ka tafi da shi ka je ka duba.
To amma a cikin wannan shirye-shirye duka da ka zayyana mana guda huɗu, me yasa wannan ciyar da yara a makaranta ɗalibai ya fi ɗaukan hankalin mutane?
Eh to, ka san ciyar da yara kowane rana ne. Kowane rana. Ita N-Power so ɗaya ne in an tura ma'aikata, kaga an rabu da su, sai dai a je a duba suna zuwa aiki ko ba sa aiki. Su JEEP so ɗaya ne ake ba da bashi. In an baka bashin ka tafi aikin ka, ai sai an zo an dube ka. Shi conditional cash transfer kowane wata ne. In fa wata 2 muke haɗawa sai mu ba su 10,000. Don kace za ka yi kowane wata, biyan yana ba da wahala. To amma ita dafa abinci a ba yara a kowane rana, sai wannan wanda take dafa abinci sai ta je kasuwa, ta je ta sayi alayyaho, ta sayi shuwaka, ta sayi magi, za ta zo ta dafa, ta zo ta raba yara, yara suna ci, ta sake wanke ta koma gida, gobe kuma za ta zo ta yi. Shi yasa ake gani Kowane rana tsakanin tun Litinin har zuwa Juma'a ana makaranta za a ganta. Amma an samu hutu za ka ji kuma abun ya ɗan daskare ka.
Ya haka ne, haka ne gaskiya. To amma yanayin kula da su masu abincin na a tabbatar abin da aka sa su ko kuɗin da aka ba su shi suke yi, yaya wannan ɓangaren yake? Kuma kamar nawa nawa ake biyan su waɗannan mata?
Eh, to ka san kowane yaro da aka fara abincin gabaki ɗaya da dafawan da ba da abincin da komai a kan naira 70 ne.
To kowane yaro ɗaya.
Kowane yaro ɗaya, kowane rana. To amma aka zo aka duba abubuwa sun ɗan canja, tsada ya shigo. Shi shugaban ƙasa, ita minista ta je wurin shugaban ƙasa ta ce, "Ranka ya daɗe, abun fa suna kuka, gashi wahala ya ƙara daga naira 70 zuwa naira 100." To kaga kowane yaro ɗaya naira 100 a rana. To wannan kowace kuku wanda take dafa abinci yara 70 ne. To sai mu haɗa kuɗin 70 ɗin nan a rana ɗaya, sai mu bata kuɗin, sai mu haɗa a rana ɗaya 70 70 so
Sai a bata. 100 sau 70.
100 so 70.
70, eh.
Sai mu haɗa kwana 5 a kowane sati, cikin wata kwana 20.
Haka Lalle,
Ka gane ko? So wannan kwana 20 ga baki ɗaya kuɗaɗen wannan matan wanda take dafa abinci ita za mu turawa.
Za a bawa, to.
Me yasa? Don muna da sunanta, muna da bank account ɗinta, mun san bankinta, mun san bank manager ta, komai a kanta mun sani. In ta karɓi kuɗin nan kuma na biyu kenan, muna koya musu ga yanda ake ciyar da yara. Ba a dukan yara, ba a bar yara su yi su ruga su zo su ɓaɓɓata abu. Ga yanda za ana ƙara musu ilimi. Na uku, ana ƙara musu ilimi kan dafa abinci. Don me? Don kar yara su ci abinci su samu ciwo. Na huɗu, ana koya musu ranar Litinin ga abin da za ku ciyar shi don shi ne kuke da shi a garinku. Ranar Litinin, Talata, Laraba, haka an shirya wannan gaba kiɗa, suna da takardun da hotunan da kome da kome.
Talata ga abin da-
To su focal person, akwai program manager kuma wanda su aikin su kenan. So suna kula da duk abun da ya faru, ko da an yi fada, ko wata taƙi zuwa, ko bata da lafiya, duk komai mun sani. In ma har wayansu sun fara taurin kai, ya kamata a canja ta, za su rubuto mana instantly, za mu canja ta. To wannan abu a haka dai muke tafiya har muka koya, yanzu mun gwanance.
So wannan kuɗin daga kamar abin da ake cewa direct daga gwamnatin tarayya yake zuwa asusu.
Zuwa asusun wannan masu dafa abinci. Ba ma ba wani ya sake ba, bare ma wani ya ce a'a sai ya yanka. A'a, direct duk account ɗinsu da an danna button daga nan, kuɗin gabaki ɗaya sai a ga mata sai dariya suke, kuɗi ya shigo, sai kasuwa.
Allah sarki.
Masu sai da abinci a kasuwa ma sun san kan cewa an karɓi kuɗi, don kowane rana sai a je a yi sayayya.
sai an je an sayo. To ranka daɗe, za mu ɗan numfasa mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu sake duba waɗansu ɓangarori na taɓa rayuwar al'umma wanda ita wannan ma'aikata ta jin kai ƙarƙashin Minista Sadiya Umar Faruk da kuma tallafawar ku ake isar da wannan aiki a ƙasa.
Insha.
To masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da shugaban wannan tsari na ƙasa baki ɗaya, wato Dr. Umar Buba Bindir, a ƙarƙashin ita wannan hukuma ta Sadiya Umar Faruk wajen wato taimakawa al'ummar ƙasa. A daidai wannan lokaci za mu ɗan numfasa mu tafi rabin a hutu rabin lokaci. Idan muka dawo, kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu dawo yanzu, ku dakace mu.
Haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. To kafin tafiya hutun rabin lokacin, kada ku sha'afa dai kuna tare ne da Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma a yau mun karɓi bakuncin shugaban ko kuma coordinator na ƙasa na wannan shiri na NSIP, wato ƙarƙashin ita wannan ma'aikata ta jin kai da wato tallafawa al'umma, ƙarƙashin ita wannan minista Hajiya Sadiya Umar Farouq. To muna tattaunawa ne akan wato jin yadda aikace-aikacen wato wannan tsari na NSIP yake kankama a ƙasa. Shin yana ana daidaita jihohin baki ɗaya ko akwai ɓangaren da aka fi nuna fifiko? To gashi nan dai shugaban yana kwararo mana bayanai wanda kuma na tabbata kuna biye da mu kuma kuna gamsuwa. Ranka daɗe, barkanmu da dawowa.
Masha Allah.
To mutane suna biye da mu, watakila baya ga wancan da ya maka tambaya, kila akwai ɗaruruwa da suke da irin waɗannan tambayoyi, amma watakila cikin tattauna wannan za a warkar da waɗansu tambayoyin. Har yanzu akan abin da ya shafi ciyar da ɗaliban a wato makarantu da ake, akwai zargin da wasu ke yi cewa ana shigo da makarantun da ba na gwamnati ba a cikin wannan tsari, har ma yana taɓa wato kuɗaɗen da aka ware don ciyar da asalin talakawa ɗin sai a bawa, don ana cewa ma makarantun kuɗi. Kuna da wannan labarin?
To ai ka san kome in ka zo ka fara aiki a ciki a gwamnati ko irin cikin karkarunmu da sauransu, za ka ga dai ba za a rasa abin da zai faru wanda zai ɗauke hankalinka a gefe ba. Amma a ce makaranta na ba na gwamnati ba ta shigo cikin list ɗinmu, a'a. Don me? Don yanda ai ba wai kawai haka muke zaune list ta zo kawai mu zo mu ciyar da shi ba. Na ɗaya, shi shugaban ƙasa ya ce 'ya'yan talaka ai ba sa zuwa makaranta mai kuɗi. 'Ya'yan talaka suna zuwa makarantar gwamnati ne inda da yawa da su kyauta ne. Don haka ku ciyar da yaran da suke zuwa makarantun gwamnati. To makarantun gwamnati kuma da sunayensu da inda suke da kome, akwai ma'aikatar da ake kiran SUBEB, State Universal Basic Education, kowane jiha suna da wannan. Kuma wannan SUBEB ɗin sun ware ga na gwamnati ga kuma na kuɗi. To su ba su kaɗai suke aika mana list ba. Shi shugaban ƙasa ya ce duk data, duk lambobi, namba da list da mene da kuke ba, ku karɓo daga wurin Bureau of Statistics. Bureau of Statistics kuma suna nan, kowace jiha tana da office. To kaga SUBEB za su tura list zuwa wurin Bureau of Statistics. Su za su yi checking kowane makaranta na gwamnati, don dama akwai list kamun su aika mana.
su tabbatar
Ba ma karɓa daga jiha direct. To mu kuma da ta zo nan shikenan sai mu fara aiki da shi. Amma a ce wai wani makaranta masu kuɗi ya shigo har a je ana ciyar da yara a wurin, ai ba zai Ai abubuwan da yake faruwa suna da
To wannan ba gaskiya ba ne. To shi ne irin tambayoyin da watakila mutane da yawa suke faɗa. To amma kamar su malaman kuma fa, in an ciyar da ɗalibai watakila ko ba aikin ku ba ne?
To mu da aka ce mu ciyar da 'yan makaranta. To amma da ragowa, ita mai ciyar da abinci don tana son kwanciyar hankali da kuma haɗin kai, mai yiwuwa za ta ɗiba wa headmaster kaɗan da malamai.
za ta
Mai yiwuwa yana faruwa, mun san yana faruwa tunda mutanen mu dama duk Najeriya akwai taisawa. Amma kan wannan maganan, kaga wato mai yiwuwa mutane sun gani makarantun police waɗanda suke cikin police barracks da kuma makarantun 'yan sojoji wanda suke cikin barikin sojoji. Wayannan matan sun shiro sun zo wurin minista Sadiya. Suka zo suka ce, a'a, mu ma ai wayannan makarantun gwamnati ne, ko don mu police ne da sojoji ne shi ne ba a ciyar da yaran mu. Kuma sojojin nan da police ɗin akwai talaka a ciki, su ake aika bakin daga, wayansu ma har sun je sun rasa rayukansu, 'ya'yansu suna nan da tallafa. Minista ta ce, a'a, gaskiyanku, dakta, a sa su a ciki. To mai yiwuwa wayansu sun gani ko makarantun police da wasu sojoji suna gani kamar a cikin bariki duk gabaki ɗaya suna da kuɗi, amma kurtayen da kuke gani kan hanyar nan suke nan suke gadin mu, ai su ma 'yan wahalallu ne, 'ya'yansu suke zuwa wannan makaranta.
sai a ɗauka ko na kuɗi ne, Allah sarki. Talakawan ne sosai kuwa.
Suna bariki.
Amma ba wai masu kuɗi ba ne, kuma makarantun su nan makarantun gwamnati ne. Eh, muna ciyarwa a nan da yardan Allah.
To amma ranka daɗe, wannan tsari kana ganin a shimfiɗarka ta farko da kai na batun ta'addanci da waɗannan abubuwan, an ɗauko hanyar da za a magance ta'addancin nan, kamar musamman Fulani da ake ta maganar sukan kama mutane, wannan tsarin zai iya magance matsalar a nan gaba?
Eh, to ai ka san ƙauyuka da yawa inda muke ciyar da yara, muna ganin amfanin. Ai wayansu da sun ga, ai akwai ƙauyuka inda akwai Fulani da yawa kuma suna da makaranta, za a ga zana ce da ba wai makaranta kamar, amma makarantar gwamnati ne, akwai ta a cikin makaranta. Lokacin da muka je muka fara ciyar da yaran nan, sai ka ga malamansu, malaman arabiyansu, wa'yansu ma har da fastocinsu suke fita su zo su gode mana. To kuma ya ɗan rage wayansu masifun, ko ba haka ba? To amma ba wai ciyar da yaran kawai ba, akwai irin koyawa mutane sana'a, ko kaman fenti, ko gyaran ɗakuna, ko gyaran famfo, ko gyaran mota, har a koya maka wata 9 ana koya maka. In ka ƙara kuma a baka kayan aiki. Akwai wayannan yaran da ka basu haka suna yawo, da za su kawo mishkila a ƙauyuka. Amma yanzu da Allah ya kawo, sai ka ga suna gyara, suna kuma samun kobo kobo biyu, hankalinsu a kwance.
Sun samu abin yi.
Akwai mutane da yawa suke faɗi mana kan cewa eh, akwai gyara, kuma Allah ya ƙara shi shugaban ƙasa daraja. Kuma ana ta minista ma addu'a, mu ma ana samu a cikin addu'a. Da yardan
To Allah ya ƙara taimakawa, ya ba ku kuma ikon sauke wannan nauyi. To a ɓangaren ilimi, za a ce yanzu alƙaluman kafin a fara wannan ciyarwa da yanzu, ya za a kwatanta, musamman irin jihohinmu na arewa da dama ake ganin tuni an bar mu a baya a fuskar boko ɗin? To a shimfiɗar ka nuna ciyarwan yana jawo hankalin, an samu alƙaluman da suka ninninka daɗin ko kuwa dai?
Eh, sosai. Ka san fannin guda biyu ne. Na ɗaya, yaran da suke cikin makaranta yanzu suna zuwa makaranta kowane rana, kuma lafiyan jikinsu garau, kuma suna zuwa har su yi wasanni da sauransu, ba sa barin makaranta don abincin na yana. Akwai wayansu har ubanninsu da mamanninsu suke cewa, "Kai Mamudu, tashi ka tafi makaranta, ka je ka ci abinci, bani kana zaune a nan sai yunwa kai." Shi ɗin ma a hakan mun ga nambobi masu shigan makaranta ya ƙaru.
Ya ƙaru.
Suna zuwa, ana koya musu, suna ci. To amma duk da haka shi shugaban ƙasa ya leƙa ya dudduba, sai ga irin yaran da suke kan hanya, yaran da suke inda ake zuba bola, yaran da suke inda makanikai suke ko cikin kasuwa, sun yi yawa ba sa cikin makaranta. Sai shugaban ƙasa ya ce wa minista da ita da ministan koyarwa, education, Mala Adamu Adamu, su haɗa kai su ƙirƙiro wata shiri ana kiranta alternate school program.
Haka.
Wato in ba za ka iya ɗaukan yaro ka kai shi makaranta, za ka iya ɗaukan makaranta ka kawo inda yaron yake.
kai makaranta ba, A'a, to kamar yaya kenan?
Kamar wato kamar yanzu mun fara aikin, an je wurin bola haka, za a ga yara suna ɗaukan abubuwa, karafuna da sauransu, ba sa zuwa makaranta.
Ga sunan haka, Ana gani.
Sai mu je wurin, za a je a dasa musu rijiya da tanki a sama, a sa musu bayan ɗaki, za su yi wanka, za su sha ruwa, kaga an ci gaba. Na biyu, za a sa musu rumfa, a ajiye su kowane rana, a ɗan koya musu lissafi da turanci da sana'a da kuma irin wa'yansu koyarwa, kar ku ji faɗa, kada ku sha abun maye da sauransu, ana koya musu. To a wannan wurin ma ana ba su abincin nan sau biyu amma a rana. To kaga don kasu je bara. To kaga na ɗaya yaran da suke cikin makaranta, na biyu kuma akwai yaran da ma ba sa ciki. A yanzu da muke magana an fara wannan aikin. To don dai shi shugaban ƙasa ce koya ne kankanta, in yaro ya fara ganin amfanin karatu, mai yiwuwa zai koma karatu ko sana'an da aka koya mishi zai ɗauki hanya, zai rage wannan mishkiloli.
To yanzu wannan shirin yana nan an fara shi?
Yana nan ga wannan alternate school program din, wato fannin harkar neman ilimi amma ba ta gefen makaranta ba. In ba za ka iya ɗaukan yaro ka kai shi makaranta ba, mu kawo makarantan inda yaron yake.
To ranka daɗe, mu je ga wani wannan rukuni wanda kusan za a iya cewa shi ma yana biye da wancan wajen taɓa rayuka, inda ka ce akan zaɓo mutanen da suka fi talauci a cikin kowane ƙauye A zaɓi gidajen ana ba su waɗannan a 5,000. Yaya wannan tsari ya canza rayuwansu?
To ai ka san muna samun labari da yawa. Wato akwai ƙauyuka inda za a je an tsamo mutanen nan, ana koya musu kan cewa in kun samu 5,000 kada ku cinye ku zauna haka ƙarƙashin itace, za ku yi kaza da kaza da kaza a ƙauyenku. Kuma kowane wata ko kowane wata haka, wata 2, muna haɗa musu 10,000. To na biyu, ta farko farko lokacin muka fara gani kan cewa muna samun rahoto kan cewa wa'yansu in an ba da kuɗi zalla haka 5,000, ita matan ko namijin tsohon wanda yake kula da wannan gidan, wa'yansu suna bisu su zo su ce, "Kai, mu muka sa sunan ku, kawo 2,000, in ba haka ba zan cire." So da muka ga wannan, muka kuma mun investigate nan, yanzu kowa mun mai da su suna da bank account, kati ne. Direct muke samu ba za ka ga kuɗi ba zalla ba.
su je banki su
Tunda yanzu abun da ake kira na'urar da ake kira POS duk ko ina tana nan. Za ka iya zuwa POS da katinka ka je karɓi 1,000, 2,000. To a wannan faɗi maka ba abun da mamaki ba ne. Matan nan da mazan nan suka haɗa ƙungiyoyi ƙauyuka da yawa, har wayansu muka samu labari kuma an je an gani har sun gina ɗaki ɗaya a makarantarsu, sun ƙara yaransu inda za su yi karatu. Wayansu har sun haɗa kai suna sassaka asusu, sun tara kuɗi, sun sayi mota, wata ƙaramar bas wanda na taimakon mata in sun yi ciki za su je aihuwa, za a je inda akwai asibiti. Akwai wayansu sun haɗa kuɗaɗe na asusu suna ba wa 'ya'yansu abin da ake kiran scholarship su tafi secondary school ko university. To abun yana ɗan ƙara mutane suna fahimta, don koyaushe muke faɗi musu shekara 2 ne abin nan aka sa ku a kai, ku tabbatar cikin shekaru 2 nan kun nuna, ko da an janye za ku zauna daram. To kuma wallahi ka san manyan nan, mutum ya sha wahala kuma sai ya ga abun amfani, zai dan kwantar da hankalin shi kuma ya karɓa. Abun ya karɓu, yana zuwa daidai. Bare ma yanzu shi shugaban ƙasa ya sake ƙara mana kuɗi, kuma za mu sake buɗa ta, amma yanzu za mu buɗa mu mai da shi wata shida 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 don mutane da yawa su samu.
To amma kamar wannan da ya shafi tallafin manoma ɗin, shi yaya tsarin sa yake?
Shi da na to tallafin manomi guda uku ne. Na ɗaya akwai N Agro, shi da na kan N Power ne. Shi matasa ne wanda muka ɗauka wanda suka yi karatu har university ko polytechnic. Muna biyan su 30,000, amma za su je gonaki koko inda ake amfanin gona su koya mutane yadda ya kamata su yi. Kaga ilimi kyauta da kuma shawara kyauta. Na biyu akwai Farmer Money, shi kuma ranta mutane ake da kuɗi na sayan taki da kuma sayan iri koko sayan kaji kankana a girmar da su, har waɗanda ma suke aladu ana ba su su girmar da aladu suna so. Wayansu har ma kaman koɗi, suna yin noman koɗi, ana ba su. Wayansu za su yi akuyoyi uku huɗu su sa a gida. To wannan gabaki ɗaya ana yana amfani. To sai kuma na wannan ɗan 5,000 da ake bayarwa, su ma suna noma da kuma suna taimakawa kansu.
To akwai yanzu wata jiha da za a iya cewa a cikin wannan tsari tun da kuka fara zuwa yanzu da za a ce ita ce kan gaba wajen runguman wannan tsarin da kyau?
Wato abin da muka gani shine, wato duk jihohi inda aka sa mata su ne focal persons, suna sama. Yanzu in ka je Plateau, kaman kowa ‘ya'yanta ne.
matan kuwa lokacin
Kaman kowa ‘ya'yanta ne. Za ta je ta duba ta tabbatar kuna aiki ba bacci kamar ministanmu haka. Na biyu, in ka je Kaduna, Kaduna ita ma tana nan sarkin aiki, agogo sarkin aiki.
Ita ma mace ce.
Ba hutu. Haka in ka je Ondo, haka take ita ma. In ka je Lagos, mace ce ita, ba ta ba rikici, wane kai ka kauce, in ka kauce za ta buɗe ma wuta. To a haka matan nan gabaki ɗaya suna sama, sai maza suka biyo ta baya. Shi yasa ake ba da shawara ko a siyasa, ku duba sama, ku dubi ƙasa. In kuna so ku zaɓi shugabanni, ku zaɓi matan nan. Ni dai abin da na gani a cikin aikin.
Watakila wani zai ce ka fito a jihar Adamawa,
Yauwa, ka ma tuna mini, mu ma sai mun zaɓi mace Adamawa wannan don mai mu samu mu more da yardan Allah.
A samu ayyuka na jin kai. To, akwai wani zargi da aka yi can kwanakin baya wanda ake cewa palliative da aka yi zargin ku kuka ba da abinci, amma gwamnonin jihohi suka kulle har mutane suka je suka yi ta fasawa. Ya wani ƙarin bayani za ka yi wa mutane masu kallon mu akan wannan?
To, wannan kasan fannin ayyukan wannan ministry ɗin tana da yawa.
Oh, no.
To, akwai ayyukan ministry da kuma aikin NSIP wanda inda ni nake aiki.
Oh, to.
Wannan na palliative yana ministry ne.
To, ba ƙarƙashin ku yake ba.
Gefenta ta humanitarian department inda tausaya mutane yake yi, kuma NEMA suke yi. NEMA kuma kaga wata ma'aikata ne na gwamnati da manyan su da kome da kome. Amma in an yi tunani kan wannan abun, ka tuna da ana zargi minista bata kai ba, waye waye waye, da lokacin da yaran nan suka fara fasa store, lokacin da aka yi hash EndSARS, to kaga duk asirin ya fito.
Sai aka ga ashe, Ya fito sosai kuwa.
Ta kai an je an rurrufe a jihohi, mai yiwuwa gwamnoni suna so su yi siyasa da shi, ko wayansu ma ba su faɗa wa gwamnoninsu ba, sun ɓoye shi. To kaga Allah ya fi da shi.
Haka ne.
To ana to ƙasan nan ne kai dai ta iyakan gwargwadonka tsakaninka da Allah, Allah da kanshi zai taimaka maka, kuma Allah na taimakawa minista. Ita tana aiki tsakaninta da Allah, kuma mu muna bayanta, muna goya mata baya, kuma muna tafiya. Kuma duk permanent secretaries ɗin da aka tura, tun ni dai wa'anda na sani tun lokacin Bashir Alkali har zuwa yanzu Dr. Gwarzo, bayan Allah masu aiki ba bacci. To Allah ya ba mu sa'a mun shigo wannan, kuma muna da iyakan gwargwadonmu da yadda Allah.
Sosai kuwa, sosai. To, har ila yau kamar a tsarin nan na zaɓo waɗannan mutane, shi ma kamar wani hanya ake bi, ko mutane wanda suke so su shiga cikin wannan tsarin, yaya ake zaɓo su?
N-Power cikin na'ura ake zuwa.
Shi ake sakinsa.
Tun da muka fara har zuwa yau, mutanen da suka sa sunayensu da nunawa kan cewa suna su shiga wannan aiki sun kai miliyan 10. Ka gane ko? To, a cikin muke tsamewa. Na biyu, na school feeding.
Yawwa, matan watakila wasu su ce an yi son kai wajen zaɓo waɗansu, su ba a ɗauke su ba da sauransu.
Eh, to ka san ba za ka wane kai ka ɗauki kowa, amma kuma duk abun da ka kai za a ce kai haka.
Ɗauki kowa, eh.
Ai haka siyasa take, ko ya kai akai zaɓe da in wanda ya ci ya fito, wani zai fita ya zo ya ce bai yadda ba. To amma mu tunda muna aiki tsakaninmu da Allah, haka muke tafiya. Duk makaranta mu ba wani zaɓen mu, kowane makaranta shi shugaban ƙasa ya ce gabaki ɗaya makarantu, amma akwai yanda ƙa'ida. State ɗin, jihar sai ta yi list ɗinta, ta kai wa Bureau of Statistics. Bureau of Statistics sai sun caccanta, sun gyaggyara, su tura mana. In baka so ka bi wannan sunan, ba zai zo wurinmu ba. Kuma once makaranta ta zo wurinmu, duk yaran cikin wannan makarantar za a ciyar da su. In na JEEP ne, JEEP shi ma a buɗe ne, amma shi tun da aka ce masu saya da sayarwa a kasuwa da sauransu, bayan da za ka ce su je na'ura, da hannu ake rubuta musu. Kowane ƙaramar hukuma suna nan 774, ko ina mun je mun buɗe takarda wata 3, duk wanda yake so ko wanda take so ta je ta sa. Amma akwai ka'ida, aka ce in ka kai ko shekaru 35 har zuwa shekaru 40 shine, amma kakka je kai shekaru ka 60 ka je ka sa sunanka, in an tsame sunanka an yar, ka je ka an tsane ka.
ce ba a Kyauta ma ba,
Akwai ka'ida, ko ba haka ba? Shi wannan conditional cash transfer wanda ake ba su 5,000, shi ma 'yan ƙauyen ne suke zaɓen gidajen da kansu.
Eh, wancan kayi bayanin yadda ake zaɓo su.
To ka gani To kaga shiga ba wanda so duk ayyukanmu a buɗe ne, kuma muna aiki da tsoron Allah da kuma yanda dai iyakan gwargwadonmu, kuma muna ganin amfanin da yardan Allah, kuma za mu ƙara buɗawa yanda abun ta kai har lokacin COVID ɗin nan. Ka san da COVID ta zo, an rufe kasuwanni, an rufe makarantu, ko ba haka ba?
Haka ne sosai.
To wayanda dama suke dan samu, ko yan keke napep ko masu saya da sayarwa a kasuwa, kaga sun sake faɗuwa cikin talauci. Su ma mun sake bin su.
Mun je mun tallafa musu 5,000 5,000 har zuwa wata 6 don su farfado da COVID ya kare. So a haka ne aikin yake, sai a haƙuri.
To, wannan tsari da shugaban ƙasa ya ɗauko na fidda wajen mutum miliyan 100 daga ƙangin talauci, yanzu duka maganar da ake watanni ne suka saura masa akan mulki. Akwai wani haske da ke nuna za a iya cimma wannan buri kafin ya sauka, ko shiri ne da har bayan gwamnatinsa za a ci gaba da?
Ai har bayan gwamnatinsa, amma ni na tabbatar maka in mun riƙe ayyukan nan yadda muke riƙe yanzu muna tafiya, ai kamun ma mu kai shekaran da ya ce za a kai, shine shekara 2030.
Oh, da 30 ne.
Cikin shekaru 10 ne.
Cikin shekaru 10 ne.
Ko ba haka ba? To in faɗi maka, ai shi ya ce za a tada mutum a fidda shi daga talauci. Tada mutum a fidda shi daga talauci, ai za ka iya ɗagawa ya tsaya. Wani da ya tsaya gudu zai yi, rugawa zai ya gudu kenan, ya tsere. Wani zai hamaja, zai ya kalle kai sake zama. Wani ko zai ta tafiya. To kowa da yanayinsa, amma mu tsakaninmu da Allah, kaga a N-Power yanzu za mu buga ƙirjinmu, waɗanda muke tabawa directly mun fidda miliyan 1.500. Ka gane ko? Ma waɗanda muke ciyar da su miliyan 10, miliyan 10, ko ba haka ba? Suna nan, ko ba haka ba? Dan in ka je wurin waɗanda ake ba su gidaje, waɗanda talauci ana ba su dubu biyar biyar biyar.
Conditional cash transfer.
Gida, ba wai mutum ba, gida, gida, gida miliyan 2. Ka gane ko?
Watakila wani akwai uku, wani akwai 10 ma.
wani akwai huɗu ko 10 ma.
Watakila.
To dai in ka zo JEEP, masu tallafawa da cikin basuna mun bayar yanzu, in mun haɗa na da da yanzu, ya kai miliyan 4. To kaga in ka haɗa wayannan kan cewa wayanda Allah ya buɗa musu, in sun ɗauka sun tashi kenan, in sun ruga a yanzu ma kawai kan wannan ƙaramin program ɗin waɗanda muka fitar, in ka haɗa miliyan 1.500 ko miliyan 2, ka zo ka haɗa miliyan 10 a nan, kaga miliyan 15. Da in ka je ka haɗa wancan gidajen, ya kai mutane miliyan 4 ko 40 ma kai, ko tunda miliyan 2 ne, 4 miliyan 8 ko 9.
Haka lallai.
In ka tattara za a ga ai mun kauce zuwa miliyan 20 zuwa 30 wannan cikin shekaru kalilan. In mun haɗa hannunmu da jin tsoron Allah da kuma ayyukan nan kuma suna buɗuwa, ai kamun a ce shekara 2000 da ko irin 25 zuwa 26, Abin da shi shugaban ƙasa ya faɗa ma iya wuce wannan gaba ɗaya.
To, za a iya cimma. To amma idan abin fargaban wata gwamnati ta zo bata bi ta ɗora kamar continuity da ake magana, ya za a yi?
To ai talauci ko kai waye ne tana kallon ka a fuskanka. Ko ba su yi wannan ba, dole za su yi wata. Amma shawaran da muke ba su, duk wanda ya samu ka dubi wannan, mai yiwuwa za ga wanda kake so, wanda baka so, amma tana aiki.
ya ɗora a
Mu gashi nan za mu buɗe ma takarda kuma za mu ce maka ga inda yake, ka je ka gani. In baya yi, ka iya rufe ta. In kuma yana yi, ba amfani ka je ka toshe shi gaba ki ɗaya.
To ranka daɗe, kusa da ƙarshe, a duk kayi aikace-aikace da yawa a ciki da wajen Najeriya, har yanzu kake riƙe da wannan hukuma, akwai wani alfahari da kake yi na riƙon na wannan in aka kwatanta da waɗansu wurare da ka riƙe a baya? Saboda watakila
To ka san ni na yi aiki a gwamnatin Najeriya da kaɗai ma, na yi aiki lokacin gwamnatin Abacha a FIP, shi ma na tallafawa talaka ne. Na yi aiki a gwamnatin Abdulsalam, shi ma FIP ne. Muka zo muka zarce, muka zo aiki gwamnatin Obasanjo, na yi aiki a NAPEP, shi ma na tallafawa talaka ne.
Kwarai kuwa.
Daga nan na koma na je na zama director of sports, shi ma nan cikin sports za ka samu talaka, za ka samu mai kuɗi, za ka samu gurgu, za ka samu tsoffi da na yi wannan. Da kuma a haka dai har na je na shiga. To ni kimiyya da fasaha ita ce, ni injiniya ne. Ka gane ko? Kuma in kai injiniya ne a Najeriya dai kam, in ka kai injiniya ba aikin ka banda kai aiki ka tallafawa talaka. Dan talaka ne ya girma har ya zama injiniya babba irin wannan, ba za mu manta ba. Shi yasa to don haka irin ayyukan nan yana farantar da ciki na da ka je ka ga mutane cikin wahala, ko yara ko matasa ko manya ko talaka, ka je ka ƙirƙiro abubuwa daga iliminka a haɗe da wayansu, ka ga abubuwa sun fara kuncewa, ko kai waye ne za ka ji daɗi. To mu Abun da kenan yake samu muke riƙe da wayannan abubuwa muna tafiya.
To ranka daɗe, tun da muka fara wannan hira nasarori muke ta ji da yadda ake tafiyar da waɗannan al'amura. A ƙarshe, menene ƙalubale ne da kuke fuskanta a baki ɗaya wannan aiki?
Eh to, ƙalubale ɗin dai kana aiki wa gwamnati, ko shugaba ne ko ƙarami ko ya ne, wani za a ce maka ba ka yi, ko a ce maka kai ɓarawo, ko a ce baka san aikinka ba, ko a ce ka cika son kai da sauransu. Za ka samu wannan, mu ma muna samun wannan. Amma in ka saba, shi kenan, sai ka yi ta aikinka kawai. Na biyu, za ka ga wa'yansu mutane ba sa jin tsoron Allah, ka yi ta yi ba za su bi hanyar nan ba, ko ba haka ba? Ai kaman kan hanya ne, za ka ga mutum aka ce ka bi wannan, kada ka bi hanyar nan, za ka ga wani ya bi. A haka ayyukan nan ma zai baka haushi, amma Allah ya ƙara ma haƙuri, sai ka yi haƙuri, ka yi ta ba da shawara a kyauta. Na uku, za ga ko da ciyar da yaran nan, za ga wa'yansu sun yi niyya don su cuci yaran nan ne. A ce maka ka ciyar da yara ayaba guda biyu, ka kawo ɗaya ko rabi. Kwai ka ba yaran nan ɗaya, ka zo ka fasa ɗaya ka yanka rabi, za ka gani. Sai dai ka ba da shawara. Amma a koyaushe za ka samu ɗaya biyu irin mutanen da za su zo su zama maƙaya a makokoro. To akwai su wannan, ba wai babu ba. Duk wannan nasarorin da ke gani, akwai wayansu abubuwa kuma wanda za su bata maka rai cikin ma team ɗinka wanda kake aiki da su. Akwai wanda za su zo su raina ka, ka fi su shekaru, ka fi su ilimi, ka fi su sanin aikin gwamnati, amma wani zai zo ya tsaya kanka ya buɗe ma ido, sai haƙuri. To haƙuri ne zai dafa wannan dutse. To mu kuma Allah ya ba mu haƙuri, aikin a hankali muke tafiya kuma muna samun nasara.
To a ƙarshen ƙarshe, na yi ta cewa a ƙarshe, cikin watakila minti ɗaya, wasu za su ga ai mutane masu nagarta ire-iren ku ya kamata a ce kun tsaya ne a cikin harkokin siyasa, ku zama gwamnoni, ku zama don a ga irin waɗannan ayyuka. Akwai kiraye-kirayen da kake samu a wannan ɓangare?
Ai ni ba wani kiran da aka yi, ni na je na gwada. Amma gwadin da yake don karatu ne. Wallahi za ku ga duk da wahalar nan da mutane suke sha, ko ba haka ba, in kai wankekke ne, ka je ka nuna kana da ilimi, za ka iya aiki tsakaninka da Allah, kuma ka yi sun gani, da ƙyar za su zaɓe ka. In baka da kuɗi a aljihunka wanda za ka raba lokacin, za su barka. Kuma za ka ga wanda a idan sama macuci ne, bai iya ma aikin ba, bai taɓa aiki ba, sai ka ga ya tsere. To wannan akwai ta, amma ni kiran da nike yi, kada wannan ya karyawa mutane gwiwa. A yi ta yi, Allah ne mai bayarwa, kuma akwai lokacin da zai ba mutum, kuma ko da bai baka ba, kada ka ji haushin wanda ya samu, ka taimake shi, ka tallafa mishi, ka yi ƙoƙarinka. Akwai ɓacin rai, amma haka Allah yake yi.
sai an daure.
Sai ka yi haƙuri, ka yi ta taimakawa, da yardan Allah za mu samu ci gaba.
Masha Allah.
Najeriya dai, Najeriya ƙasar mu ce, kuma mu riƙe ta da niyyar shi Baba Buhari ya yi ƙoƙari, kuma Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin, amin.
Mu ma Allah ya sake ba mu shugabanni irinsa, kuma har wanda suka fi shi.
Amin. Amin, amin.
Mu mabiya ne, kuma za mu taimaka.
Amin, amin. To ranka daɗe, muna godiya ƙwarai da wannan lokaci da ka ba mu, da fatan nan gaba ma idan muka aika goron gayyata za mu zo mu sake duba waɗansu ɓangarori.
Salamu alaikum.
To jama'a masu kallon mu, da fatan kun bibiye mu kuma kun ga yadda wannan tattaunawa ta kasance tare da shugaba kuma babban coordinator wato wannan tsari na NSIP a faɗin Najeriya a ƙarƙashin ita wannan hukuma ta jin kai, wato ƙarƙashin Hajiya Sadiya Umar Faruk, wato Dr. Umar Buba Bindir, wanda muka tattauna akan yanda aikace-aikace na jin kan suke kasancewa a ƙarƙashin wato kulawarsa. To da fatan kun ilmantu, kun faɗakatu, kuma an ɗauki abu ɗaya biyu da za a iya wato izina wajen ƙara karsashin kishin ƙasa a cikin zukatanmu. A daidai wannan lokaci za mu naɗe tabarmar shirin a madadin shi bakon da kuma sauran ma'aikatan da suka sanya mana hannu har wannan shiri ya zo gare ku kamar yadda kuka gan shi. Sai ni Umar Muhammad Gombe wanda na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'assalam.